بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan godiya ga Allah mai kowa mai komi wanda ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan wuri, a wannan gari na Amarawa, a yau muna 14 ga watan Fabrairu, a watan biyu a kalandar Girgori, kalandar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, shekara 2026, wanda kuma ya yi daidai da 26 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A wannan bagire, a wannan gari na Amarawa, domin munasaba ta tunatar da kanmu a wannan abu ko wannan addini namu na musulunci. Hausawa suna cewa wai lokacin abu a yi shi ko?
Ko a ce ga abin nan, ga ta na gizo ba ta wuce ƙoƙi. Wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, babban aikinta shine da'awa, isar da saƙo, tunatar da mutane, hararo wata matsala da take ci musu tuwo a ƙwarya, ko wayar da kai akan wani abu da ya shahi duniya ko addini wanda zai iya illa a rayuwa ko a addini. Wannan shine manufar wannan ƙungiya. Shi yasa duk inda aka aje kaya zaka ji an fara innal hamdalillahi, an gode ma Allah, an yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an karanta Alƙur'ani, an karanta hadisi, an karanta maganganun magabata ingantattu domin isar da saƙon addini ingantacce zuwa ga al'umman musulmi. Ba wani karkata a cikin wannan addini, domin Ƙur'ani ne ake bi, wanda Allah kuma ya gaya mana inna hazal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Wannan Qur'ani abin da shike shiryar da kai, duk abin da zai gaya maka to babu kwana-kwana, babu wani lungu-lungu, sitirar kowar za a ce ga abin da Alkur'ani ya ce, ga abin da Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, da sauran abin da magabata suka hararo ko suka fahimta a bisa waɗannan nassoshi, wato Alkur'ani ko kuma hadisi. Saboda haka wannan ƙungiya duk sadda wani al'amari ya taso da yake buƙata a wayar da kan al'umma, to babu shakka za a zara damtse, a shiga lungu da saƙo, a je a wayar da kan mutane, a tunatar da su. Saboda haka wannan ƙungiya ta ce ya dace ko ina a je a tunatar da mutane. Yau muna 26 ga watan Sha'aban, shekara 1447, nan da kwana 2 ko 3 za mu shiga wata babbar ibada, ɗaya daga cikin rukunai na addinin Musulunci, shine azumi. Saboda haka lokacin abu a yi shi. Wannan zaman mu a yau zama ne da za mu tunatar da kanmu game da matsaloli da suka shahi azumi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a shi zama jagora. Wannan a muhadara tawa, ko in ce wa'azi, to ya kasu kashi-kashi. Na farko za mu fara da almihwarul awwal, shine magana ta farko ko tattaunawa ta farko, asraru siyami ar-ruhiyya wal hikamu at-tashri'iyya. Na farko, menene a sirri da yake cikin azumi? Da Allah ya ce ayi azumi, wane irin sirri yake ɓoye a ciki? Wace irin hikima a cikin yan azumi da Allah ya shar'anta shi ga al'umma? Abin da ya kamata mu sani shine ba wata shari'a da Allah ya ce a yi ta face akwai wata manufa babba da Allah ya sanya a ciki. A wani lokaci za ka santa, a wani lokaci ba za ka santa ba. Ƙa'ida ta Musulunci shine udkhulu fi silmi kafatan, duk abin da Allah ya ce ka sallama, abin da Turawa suke kira dogmatism, ma'ana yadda kare ka biyan mai shi, kai ma ka bi abin da Allah ya ce. In dai ta tabbata Allah ya ce, to kada ka tsaya kana waiwaye, kamar yadda in kare ya ga mai shi, kowa ba zai waiwaya ba, zai bi shi. To haka ake so a Musulunci ka yi. To amma Allah bai ɓoye muna ba wasu daga cikin manya-manyan hikimomi na yin azumi, sai da Allah ya muna bayanin su. Abu na farko malamai suka ce shine ta haƙiƙut taqwa, shine alhadaful asma, wato hadafi ko manufa babba ta cewa kai azumi shine tabbatar da ni attaqwa, samun jin tsoron Allah. Kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Alkur'ani, Allah ya ce mi: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'ana Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku don su samu ni da cewa don ku samu takawa, ma'ana ku samu jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana ɗaya daga cikin fa'ida ta azumi. Malamai suka ce attaqwa, ita taqwa, hiya thamaratul marjuwa, ita ce sakamako da ake nema, wa hiyal kaffun nafsi anil maharim, shine kamewa daga aikata haram. Kenan idan kana azumi ko kuma falala azumi zai sa ka bar aikata zunubi, wanda shine manufar kowane musulmi. Shedan ya rinjaye ka, kana aikata wasu laifuka, sanadiyar azumi kawai sai ka ji ka bari. Ma'ana shi azumi magani ne da za ka sha don warkewa daga aikata laihi, don warkewa daga yin wani abu wanda Allah bai so. Wasiyamu laysa mujarrad, shi azumi ba wai kawai ba ne wato mujarradu a ju'in wa atash, wai kawai in kayi kaji yunwa kaji kishirwa, bal huwa tarbiyatun. Shi azumi wata tarbiya ce a lil irada wadda ake samun manufa a kanta. Azumi wato shina sa ka samu wata manufa, ka samu ƙarhi, ka samu iko na biyayya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kamar hadisin Jabir. Jabir yake cewa ajin ka shi azumi, wannan ɗaya daga cikin falalarsa kenan. In ka yi azumi, yadda ka kame daga cin abinci, shan abin sha, to ganinka, jinka, harshenka shi ma shi ɗauki azumi, anil kadibi, daga yin ƙarya, wal maharim, da aikata haramun, wada'a azaljar, ka daina cutar makwabta, ka daina cutar ainihin wato wanda yake tare da kai, ka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali sanadiyar azumi. Wannan ita ce fa'ida babba ta azumi. So za mu je a gurguje saboda abubuwan da ya kamata mu tattauna a cikin wannan zama insha Allah. Na biyu shine as-siyamu ibadatu sirri. Shi azumi ibada ce ta ɓoye. In ka zo ka ce kana azumi, ba wanda zai ce ƙarya haka ko? In ka shige ɗaki ka ci ko cikin ka kai hito ka ɓata rai ka ce azumi haka, ba a ganewa. To amma shi wanda ka kawa azumi tsakaninka da shi ne. Yadda Allah ya ce, misali in ka yi imani, wannan ƙudurcewa ne cikin zuciya. In ka zo ka ba da kayan sallah, to ana gane kana sallah ko ba ka yi, ana ganewa. Amma azumi ba wanda ya san kana yi ko ba ka yi. Cikin magabata wani zai ɗauki azumi har shi aje shi, duk da mata ta bata san yayi azumi ba. Za ta zo ta tashi da sahe, a ɗauko zazahe ne a sa mai ga leda, sai ya kulle ko ga kwano, sai shi ta in ya ta sai shiga almajiri shi bashi. In ya tai wurin aiki an ka ce bismillah bai ci abinci ba, sai a ɗauka ai ya ciwo da gida. In ya dawo ga da ishaya an gama abinci an same, sai shi ci. Ko gidan shi ba a gane yayi azumi, saboda tabbatar da samun wata ibada babba tsakanin shi da Allah. To azumi in ka ga dama ka ce kana yi, ba wanda zai cewa ƙarya haka. In ma ba ka yi, ba wanda zai gane ba kai ba. To saboda haka shi kuwa Allah, saboda azumi tsakaninka da shi ne, Allah ya ce to ba wanda zai san mi zai baka sanadiyar azumi. Shi yasa a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisul qudusi, qala Allahu azza wa jalla, Allah maɗaukaki ya ce, kullu amali ibn adam lahu, duk ayyukan ɗan adam nashi ne. Duk aikin da kai za a ce kana da lada 10 ko Allah shi riɓanya ma, banda azumi. Allah ya ce to wannan nawa ne ni kaɗai, fa innahu li wa ana ajzi bihi, nawa ne kuma ni zan ba da ladarsa. Daga cikin falalar azumi akwai tahzibun nafsi wa kasru shahawa, shina sa ka samu ladabtarwa na rayuwarka. Wani a rayuwarsa ba zai iya awa guda bai ci abinci ba, wani ba zai iya rayuwa guda ma. Za ka ga wani in ya tashi tun da safe sai ya ci, ya sha shayi da biredi, in ya hita hili a kawo mai abinci da nama shi ci, in an ka jima ya ce a kawo lemu, in an ka jima shi sha ruwa, haka zai ini babu ƙaƙƙautawa. To amma azumi zai gwada mai kai ɗan dakata haka nan, kana iya ko baka ci ba kana rayuwa. Sai kaga ka ini baka ci ba, ka tashi wani ma da ya buɗe baki ba zai sake cin abinci ba sai lokacin sahur, kuma haka zai rayuwarsa. Sai ka gane a ashe cin gaba ba dole na ba, gashi ka ci kuma baka ci ba kuma baka mutu ba. Saboda haka wannan zai sa wato ka samu wannan ladabtarwa. Haka kuma duk sha'awa da kake da ita da shedan ka rudar da kai, to shedan ba zai samu hanya ba, domin shi shedan da shedannun aljannu suna yawo a cikin jikin ɗan adam ne ta hanyar jiyojin jininsa. To idan baka ci abinci ba kuma ba su samun wato abin ga gudanar jini cikakka, sai su rage kabri, sai ji kamar ana mai musiba ana mace shi. Saboda haka duk sanda kake azumi, duk wani shedanin aljani da a cikin ka kamar kana mai ukuba ne, zai ji ka takura mai, ka matse shi. Saboda haka yana biɗan rabuwa da kai. Don haka yana samun wuri in ya hita kilan ba zai dawo ba. Saboda haka wannan azumi shina da wannan fa'ida. Haka daga cikin azumi, falalar azumi, yubaidullahu nara an wajhi sahibihi. Duk wanda yake azumi to babu shi babu wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumi guda saboda Allah, ba'adallahu wajhahu anin nari, Allah zai tseratar da fuskarsa daga wuta 70 kharifan, shekara 70, azumi guda ha. To kai da kai azumi 30 shekara nawa kenan? Kun ga shina da fa'ida mai yawa. Haka daga cikin falala shi wa sawmu la misla lahu wala id, shi azumi bai da kama kuma bai da kwatamci, azumi ba ibadar da ta kai shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da shi, kamar hadisin Abu Umama, Allah shi yake cewa qultu ya Rasulallah, Na ce ya manzon Allah, murni bi amrin, ba ni umarni da wani al'amari, yanfa'uni Allahu bihi, wanda Allah zai amfane ni da wannan al'amarin in na aikata. Ƙala, sai ya ce, alaika bisawm, ka je kai azumi, fa innahu la mithla lahu, bai da kama. Wa fi lafzin fa innahu la idla la, bai da kama. Don haka azumi babbar ibada ce da babu kamarta. Azumi shina shigar da mai shi aljanna ta wata ƙofa da ake kira Rayyan, wanda duk wanda bai azumi ba zai shiga wannan ƙofa ba. Haka azumi kuma kaffaratul lizunub, shina gafarta zunubai, kamar hadisin Abu Huzaifa, Allah shi yadda shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiru hasala. Fitinan mutum a cikin iyalinsa ko a cikin dukiyarsa ko tsakaninsa da makwabcinsa, to sallah tana karkare wannan laihin, tana karkare wannan fitina. Malamai suka ce ma'anar fitina a nan shine za ka ga mutum a cikin iyalinsa zai tashi ransa ya ɓaci, shi faɗi maganganu marasa kyawu. Zai zama tsakaninka da ɗanka ranka ya ɓaci, ka faɗi miyagun maganganu ko ka faɗi wasu laihukan da Allah zai iya kama ka da shi, ko tsakaninka da makwabcinka ko a wurin kasuwancinka. To duk waɗannan kurakurai da kake, in kana azumi ba sai ka ce astaghfirullah ba, Allah zai yaye masu. Shine ma'anar fitnatur rajul fi ahlihi. Wasiyam wal Qur'an, haka azumi da abin nan da Qur'ani za su yi ceto a ranar lahira. Kowane su zai je a gaban Allah shi kafa hujja, shi ce shi Qur'ani zai gaya ma Allah, wannan ya hana idonsa kwana shina karanta ni, don haka Allah ka bani cetonsa. Azumi zai zo shi gaya ma Allah cewa wannan ya hana kansa sha'awarsa da cin abincinsa da rana, Allah ka bani cetonsa. Sai Allah maɗaukakin sarki shi ce na ba da cetonsa. Don haka shi ma wannan fa'ida ce a babba. Haka su waɗanda suke masu azumi ana cika musu sakamakonsu ba tare da an lisafa ba. Haka kuma azumi dalili ne na samun babban rabo a duniya da kuma lahira. Saboda haka shi mai azumi kuma shina da wani farin ciki guda biyu wanda bai azumi ba zai samu wannan ba. Haka kuma warin bakin mai azumi ya yi almiski kamshi. Duk wannan ya zo a hadisi wanda ya nuna wannan hadisin Abu Huraira, Allah shaida shi, ke cewa kullu amal ibn Adam, duk aikin da ɗan adam ya aikata, yudha'afu lahu, ana riɓanya masa shi, alhasana bi ashri amsalha, lada guda da irin ta guda 10, ila sab'i mi'ati du'ifin, har zuwa linki 700. Qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce, illa sawm, banda azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, yada'u shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajali. Sai ya bar abincinsa, ya bar sha'awarsa, ya bar abin shansa saboda ni. Saboda haka ya ci gaba da cewa lissa'imi farhatan, duk mai azumi shina da farin ciki guda biyu, farhatun inda fitrihi, lokacin da shike buɗe baki, wa farhatun inda liqa'i rabbihi. Wannan garanti ne, duk wanda yake azumi in ka haɗu da Allah za ka yi farin ciki. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, duk wanda yake son haɗuwa da ubangijinsa. Me yasa ake cewa wanda shike so? Ai wanda ya san ana neman sa za a bashi kashi ba zai yadda a haɗu ba ko? Amma wanda ya san in an haɗu da shi za a yi mai wata falala, za a yi mai wata kyauta, za a karrama shi, to har farin ciki shi kai sahiya ta waye don a haɗu da shi don shi samu wannan sakamako. Saboda haka wa ya ci gaba da cewa shi mai azumi warin bakinsa ya yi ƙamshin almiski ƙamshi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ba ana nufi ba wai ka ce ba za ka yi brush ba, ba za ka wanke bakinka ba saboda kana azumi. Ko ka yi su, wancan warin na azumi ake magana, ba wari na cikin baki ba. Domin manzon Allah ya koyar da mu har a cikin azumi ai asawaki, a kurkure baki, a wanke baki. Amma idan warin da a cikin ciki saboda rashin cin abinci ya hito waje, to wannan warin shi Allah shi ke so kuma shina jin daɗinsa, ya yi almiski kamshi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Abu na gaba daga cikin fa'idar azumi, wasa abin nan wasa'imu da'awatuhu la turad. Shi mai azumi la abin nan addu'arsa ba za a mayar da ita ba. Duk sanda mai azumi ya ɗaga hannu ya ce ya Allah kai min kaza, Allah ka bani kaza, to garanti Allah ya karɓa. Amma wani zai ce, to ai ni na yi ta roƙo duk azumin da ya wuce, Allah shi ban kuɗi in sai gida, Allah ya ban kuɗi in sai mota, Allah ya ban kuɗi in yi kaza, amma ni har yanzu ban gani ba, kuma an ce mai azumi in yayi addu'a ba a mai sa an karɓa. Wani zai yi wannan tambaya, sai a ce eh haka ne, baka ga abin da ka roƙa ba, amma kuma kana da tabbacin Allah bai yi maka wani maganin abin da ya yi wannan ba. Misali da ake bayarwa, kai roƙonka Allah ya baka kuɗi ka sai mashin, to amma akwai wata babbar ƙaddara da an ka rubuto ma za ka makamci. Ka sai mashin amma ka makamci, za ka hau shi? Da idanu da mashin wani muhimmanci? Yanzu in kana da idanu za ka iya tafiya ko ina, amma in babu idanu ga ka da mashin ba ka iya tafiya ko ina. Kaga kenan babu manufa. Don haka Allah zai iya cewa kai wannan a bashi idanu ya yi a bashi. Na'am. Na'am, to babu laifi insha Allah. To, an ce muna da wani bako da zai karɓi musulunci kuma shina nan wurin, don haka muna kira da shi yo kusa. So if he is close, come forward. Is he around? Wa alaikum salam. So you are welcome. Ya ƙoƙari, ya aiki. So akwai Hausa ko? Eh, lahiya lau ko? To ya daidai, an ce ka ce kana son kai musulunci. Ra'ayinka na ko wasu sun ka matso ma? Eh, to ka tashi tsaye a gane ka. Stand up. Come. Yeah. So you say you want to accept Islam ko?
Yes.
Kana son kai musulunci.
Exactly.
So wa matsa ma?
Eh, to, duhu.
Is any coercion or force?
No, not any force. You should
It is your interest.
Yes.
Good. And you know, Islam is a religion of submission, total submission to the Almighty Allah. And in Islam, bari mu yi da Hausa ai ko?
Exactly.
Good. To, so abin da muka ce shine musulunci kowa na shiga na in shina da ra'ayi ko? Ba za a matsa ma ba. So in ka yanke shawara kana so kai addinin musulunci, babu shakka wannan shawara ce mai kyau, kuma ba wani abu ake ba illa akwai kalmomi da ake faɗi in za a shiga musulunci ko? So tun da ka yarda kuma ra'ayinka na, kuma kaga ana ɗauka kowa na gani, so za a baka kalmomi ka zama musulmi daga yanzu, ka zama daidai da kowa ko? So za a karanta ma kalmomin shahada, abin da suke karantarwa shine ka yarda ba wanda ya halitta, ba wanda yake saukar da ruwa, ba wanda yake ba da arziki, ba wanda ake bauta ma sai Allah. Ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ka yarda Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Allah bai haihu ba, ba a haihe shi. Wannan shine abin da za mu karanta a cikin Larabci. Ka yarda ko? Na'am. To zan karanta sai ka karanta. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
An la ilaha.
An la ilaha.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Isa.
Anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
So wannan ka zama musulmi daga yanzu. Abinda wannan kalma ta ce shine ashhadu, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, haka kuma ka shaida Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ka yarda ko? To shikenan, yanzu ka zama musulmi, ka zama musulmi kamar kowa, kuma insha Allahu ga malamai nan za su kare ma bayanin abubuwan da ya kamata kai na gaba insha Allah. So yanzu abu na gaba shine za mu so mu ji sunanka. Ni sunanka?
Sunana Morrison Sanda.
Morris?
Sanda.
Morris Sanda. To kaga Morris, a musulunci ana sa suna ne wanda ya dace da musulunci ko? To yanzu kaga akwai sunaye na musulunci, sai ka zaɓi sunan da ka ga ya dace, sai a sa maka shi. Daga yanzu za ka ci gaba da amfani da wannan suna insha Allah. Cikin sunaye wani haka so?
Yusuf.
Yusuf ko? So masha Allah. So Yusuf, Kamar yadda muka sani, shi ma ɗaya ne daga cikin manzanni da Allah ya aiko ko? To don haka daga yanzu, as from now onward, sunanka Yusuf ko? So kuma takardunka da sauransu da hadda waɗancan, in kana da su, they will remain valid, suna nan yadda suke, ka ci gaba da amfani da takardunka, amma kuma sunanka da za ka biya a musulunci shine wa? Shine Yusuf. So muna roƙon Allah shi albarka a cikin musuluncinka, kuma shi tabbatar da dugaduganka, kuma shi sanya ka zamo ƙari a cikin wannan al'umma tamu ta musulmi. So muna roƙon Allah shi muna albarka gaba ɗaya. So mun gode ƙwarai. So Yusuf, barka da zuwa musulunci. Masha Allah. Eh? So wai a ina kake?
I'm from Gombe.
Gombe ko? Masha Allah. So me ka zo yi nan?
Kasuwanci ne.
Ok, kasuwanci ko? To babu laifi, Allah shi albarka. So duk inda ka je ka ga 'yan uwa musulmi, to an zama 'yan uwa guda. Kuma waɗanda ake makwabta da su ko ba musulmi ba, waɗanda ake kasuwanci da su, to za a zauna lahiya da su, kuma a tsare mutunci, kuma a yi musu adalci. An gane ko? To Allah ya karɓa muna. Gode. Masha Allah, barakallah. A wannan ƙari ne muka samu, muna roƙon Allah shi mu ƙara ƙaro muna mutane su fahimci wannan addini na musulunci. Bayan haka, kamar yadda muke magana shine a fa'idodi, daga cikin fa'idodin azumi shine shi azumi akwai fa'idarsa ta cewa duk mai azumi idan ya yi addu'a, to za a karɓa wannan addu'a. So muna roƙon Allah maɗaukakin sarki a shi karɓa mana addu'o'inmu gaba ɗaya. Abu na gaba shine a buɗe bakin mai azumi. Ka buɗa ma mai azumi baki, to ana samun lada mai girma. Me yasa aka kawo wannan abu a babe na falala ko kuma fa'ida ta azumi? Shine idan ba a cikin watan azumi ba, ba ka samun wannan dama. Kana da kuɗi, kana iya ciyar da wani, amma ba za ka samu ladar mai azumi ba sai a cikin watan azumi. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta akan wannan. Daga cikin falalar azumi shine akwai wato ko abu na gaba shine fadlul judi wa musa'adatul fuqara fi Ramadan. Falala ta kyautatawa da yin kyauta da bayar da taimako a cikin watan azumin Ramadan ta hanyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kowane mu zai yi alfahari cewa shi ahalus sunna ne, shi shina biyar sunna, to ya kamata mu goyo mu gane ana magana fa sunna a cikin sallah, sunna a cikin azumi, sunna a cikin zamantakewa, sunna a cikin maƙwabtaka, sunna a cikin kasuwanci, sunna a cikin magana, sunna a cikin tafiya, sunna a cikin duk abin da za ka yi a rayuwarka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu cewa lalle abin da ya ce mu yi mu yi, abin da kuma ya hane mu mu hannu. Allah ya kuma gaya mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk abin da manzon Allah ya to ku koyi da manzon Allah a cikinsa. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah shi yarda da su, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, manzon Allah ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, kuma lokacin da ya fi zama wato mai kyauta, mai falala, mai bayarwa shine a cikin watan Ramadan. Kun ga, don kada ka ɗauka a cikin watan Ramadan ɗai, sai ce a duk rayuwar manzon Allah ya fi kowa kyauta, ya fi kowa basuwa, ya fi kowa yin alkhairi, amma in watan azumi ya zo kuma zai lullumka, zai riɓanya. Ya ce me? Hina yalqahu Jibril, a lokacin da mala'ika Jibrilu shike haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce mun kamar yadda muka sani, azumi an farlanta shi ne kamin bayan hijira, amma shi watan azumi da Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi watan da aka saukar da Ƙur'ani, to tun kamin a farlanta azumi, duk watan azumin, ba wai a'a sadda ake kame baki ba, a'a, watan na azumi, domin tun kamin tahowar musulunci sunan Ramadan Ramadan. Don haka shi yasa Allah yake cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi. Haka waɗannan watannin suke tun farkon halittar duniya. Saboda haka a wannan watan na azumi, duk wata mala'ika Jibril zai zo shi haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan ya haɗu da manzon Allah, Manzon Allah saboda jin daɗi da godiya, shi kuma sai shi ƙara yin kyauta, shi ƙara riɓanyawa. Shine aka ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin watan azumi, wato shina yin kyauta, ajwadu bil khairi, ma'ana shina ba da kyauta wato fiye da minar rihil mursala, fiye da iska da ake aikowa. Wani zai ce, to kuma menene alaƙar kyauta da iska? To za mu ji alaƙar su. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani sun haɗa mana iska da Allah yake aikowa da mi shika zuwa. Da alaramma na kusa sai mu ce shi karanta mana Suratul A'raf, amma bari mu karanta. Allah ya ce, wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Allah ya ce shi Allah wa huwa allazi, shine wanda yursilur riyaha, shike aiko iska, baina yadai rahamatihi, bayan iskan ya wuce sai rahama ta taho. Kenan duk sanda iskan ya biyo sai an amfana. To sai aka ce irin wannan iskan da shike zuwa shi barbara na ainihin giragizai har su haɗu har su zamo aƙallat sahaban siƙalan, ta haɗa giragizai waɗanda suke cike da ruwa, sun ɗauko shi, iska ya kora waɗannan ganguna na giragizai zuwa wuraren da Allah shike son a zuba wannan alkhairin. Allah ya ce suqnahu, sai mu zuba waɗannan ruwa li baladin mayyitin, wurin da gaba ɗaya ya mace, sai kawai a ga ya rayu. Fa anzalna bihil ma, sai mu saukar da ruwa a wannan wuri. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai ga itace, dabbobi sun rayu, mutane sun rayu. Allah ya ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk abin da ka gani, everything, Allah ce is aquatic. Duk abin da ka gani bai yi sai da ruwa. In kana so kai kanka, da za a zauna a tsace ruwa kanka, a aje ruwan jikinka a auna, kai a aje ka a auna, abin da za a samu ba zai wuce kashi 30 ba. Ruwa duk za su ɗauke 70%. Haka Allah ya halicci duniya, ruwan da suke gewaye da duniya sun ɗauki sama ga 70%, kashi 70 bisa ɗari. Duk wani ɗan tudu da kake gani kana rigima nan gonan mu ta da nan haccan duk gadon gidan mu na, to ga ruwa can komi ba kuɗi ba ba. Duk gaba ɗaya tsibiri muke, kuma a duniyar ma akwai inda har yanzu ba ta ga mutane ba, inda ma an ƙasa, to ina ruwan gaba ɗaya? So da Allah ya ga dama yau ya ce ma ruwan nan gaba ɗaya su hito da teku su baje, wallahi ba a ganin kowa duniya, kowa zai halaka. Saboda haka to Allah yake ba mu labari cewa daga cikin rahamarsa akwai kawo ruwan sama ta hanyar aiko iska shi haɗa waɗannan giragizai, su zo su ɗauko giragizan, a ɗauke su a kai su wani wuri a zuba ruwa, kowa shi amfana. Wannan aya ta ɗaya kenan. Sai aya ta gaba, ita ma Allah ya ce wa arsalnar riyaha, mu muka aiko iska, lawaqiha, shina yin barbara. Ma'ana menene barbara? Abinda scientists ke kira pollination. Menene pollination? Shine idan kana da icce babu namiji kusa, to ba zai yi su samu 'ya'ya ba. A ce gonar ka duk itacen mangwaro na, duk mata na, babu maza, to ko sun yi hure ba za su yi 'ya'ya ba. Amma cikin ikon Allah sai Allah shi aiko iska, sai shi ɗauko wannan huren shi haɗa da huren namiji da huren mace, abinda ake kira anther ko anther and stigma, shi haɗa su sai a samu mi? A samu abin da kira cross pollination. In an ka samu wannan pollination suka haɗu, sannan za su yi fertilization, su samu su haihu, sai a samu 'ya'yan itace. In ba haka ba za a ga icen ka ya hure ya kakkaɓe, don bai samu haɗuwa da namiji ba da mace ba. To haka giragizai su ma, Allah zai aiko iska shi haɗa waɗannan giragizai. Idan suka haɗu shine Allah ce fa anzalna minas sama'i ma'an, sai mu saukar da ruwa daga sama, fa asqaynakumuhu, sai kawai ku ga ana ruwa, ba ku san yadda process ya taking place ba. Ya aka yi aka yi giragizai baka sani ba, da ina wancan girgijen ya hito, ina ya haɗu da wani, duk baka sani ba. Allah ce sai a sauko muku da ruwa. Allah ce to wannan daga cikin rahamar Allah ne. Haka aya Allah yake gaya mana a wani wurin ma, Allah ce Allahu allazi yursilu riyaha, Allah shine wanda yake aiko iska, fatusiru sahaban, sai su zamo sun haɗa giragizai. Allah ya ce fa yabsutuhu fis sama'i, sai kawai kaga giragizai shin hide a sama, kaifa ya sha'u, yadda Allah ya so, wa yaj'aluhu kisafan, Allah ya sanya waɗannan giragizai ga sunan wasu shinhiɗe, wani ka gane shi kaɗai, wani ka gane ga shi nan yanki yanki, wato duk abin nan ni za mu ce gumi-gumi, ka gane su ga sunan sun cika sama, baka san yadda an kai ba. To iska Allah ka aikowa shi wannan aiki. In ka ga an yi ruwa a gonarka, Allah ya aiko iska ya yi wannan aiki. In ka ga itacen gonarka sun samar da 'ya'yan itace, Allah ya aiko iska ya yi maka wannan aikin wanda kai baka san ma ana yin sa ba. Allah ya ce fataral wadaqa yakhruju min khilalihi, sai ka ga ruwa suna hitowa ta tsakanin waɗannan giragizan. Allah maɗaukakin sarki, wato a cikin waɗannan ayoyi Allah yana gwada mana irin yadda iska ka zuwa da alkhairi. In muka fahimci waɗannan ayoyin, za mu fahimci wancan hadisi na manzon Allah. Wa huwa allazi arsala riyaha, kuma Allah ya aiko iska, bushran baina yaday rahmatihi, bushara ne kamin ruwan sama su sabka. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, Allah ce muka sauko ruwa daga sama, ma'an tahura tahirun li nafsihi wa li ghairihi. Su ruwan sama masu tsarki ne ga kansu, kuma suna tsarkake ka daga najasa, suna tsarkake ka daga ainihin matsaloli na dauɗa na mi. Su ruwan sama suna da irin wannan matsayin. Saboda haka waɗannan ma'anoni suka ce to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, ya fi kowa irin wannan falala, kai har da irin wannan iska da ke saukar da ruwan sama. In manzon Allah kenan zai yi kyautarsa, zai yi ma musulmi, zai yi ma son Allah, duk za su samu. To falalar manzon Allah a cikin watan azumi ta fi wannan falalar. Kenan kai ma idan kana so kai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka ce ai wannan makwabci na ba mu siyasa guda da shi, wannan kasuwa ai na ga hina take take hina harare na, wannan gaba ɗaya in ni biyo bai gaisan. To kai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda da Allah ya ruwan sama bai ce kai banda gonarka ba kuma kana saba ma Allah. Da Allah ya sauko da ruwan sama bai ce gonarka kar ta hidda tsirrai ba, bai ce a kewaye gonarka ba. Aka yi ruwan sama suka malalo, ka sha, ka ɗiba, ka yi kwaɗi, ka yi aiki, ka yi shibka, duk falala Allah ce. To manzon Allah shi in ya fara ta yi wannan yawa, irin yadda ruwan sama suke falala, to falalan manzon Allah ta yi wannan. Saboda haka musamman kuma a cikin azumi manzon Allah zai riɓanya babu iyaka. Saboda haka ya ku bayan Allah, wannan babbar falala ce da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take nuna muna falalar wannan hadisi. Abu na farko, shi manzon Allah shina kyauta babu kakkabtawa, abin da ake kira wato istimrariya, zai yi ta basuwa babu kakkabtawa, shi ɗiba shi bai, irin yadda wanda bai jin tsoron talauci, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shike bayarwa. Haka kuma in zai bayarwa, zai bayar da take gamewa kamar yadda ruwan sama suke gamewa. Haka kuma zai basuwa da sauri kamar yadda in ruwan sama suka zo ba sai an kare gidan wane ba sannan a ce gidan wane ba. Haka manzon Allah za su zo yadda ruwan sama suke saukowa babu kakkautawa, yadda iska in ya taso bai kakkautawa, da gudu shina tahiya. To ku dibi yadda iska ka tahiya. To kyautar manzon Allah ta yi sauri fiye da wannan iskar sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan hadisi yana daga cikin abin da yake karantar da mu. Malamai sun fito da wasu fa'idodi daga cikin wannan hadisi, suka ce na farko akwai falala ta ciyarwa a cikin watan azumi, da kuma wato cewa idan mala'ika Jibrilu ya zo a wurinsa suna yin mudarasa ta Alƙur'ani, suna karanta Ƙur'ani. Suka ce kenan karanta Ƙur'ani shina da falala ko yaushe, amma a cikin watan azumi ya fi falala. Kuma akwai alaka, domin kun ga manzon Allah idan mala'ika Jibril ya zo suka yi mudarasa ta Alƙur'ani, kawai sai ga yana ta kyauta babu kakkautawa. Kai ma a watan azumi idan ka karanta Ƙur'ani da sahi kuma ka fahimtai, lalle in ka hito za a ga kana kyauta babu kakkauta, in dai ka gane abin da haka. Qur'ani zai ƙara azaka, inna hazal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Duk abin da yake daidai Qur'ani zai sa ka shiryu da shi. Malamai suka ce daga cikin falalar wannan hadisi ko darussan wannan hadisi, at-tawadu' wa ta'lim, kaskantar da kai da kuma neman ilimi. Manzon Allah zai zo shi ɗauki karatu ga mala'ika Jibrilu, a sake karanta Qur'ani, a sake bitarsa. Kai ma a watan azumi lalle ka samu inda haka zuwa, kai ma kai mudarasa ta Alqur'ani ko shahi guda guda ne, kuma ka kaskantar da kai wajen neman ilimi. Haka kuma malamai suka ce akwai abin da ake kira balagatu tashbihi, wato fasaha wajen siffanta abu da wani abu. Nan wace fasaha muka samu? An siffanta kyautar manzon Allah da iska mai gudu. An gane ko? Wannan balaga ce. Saboda haka Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shina yin kyauta fiye da ma iska. An gane ko? To saboda haka wannan yana daga cikin amfani ko falala ko ilmuka ko da ƙaruwa da za mu samu a cikin wannan hadisi. Sai abu na gaba shine al-infaqu fi sabilillahi wa taftiris sa'imin, falalar ciyarwa saboda Allah a cikin wannan azumi. Koyaushe ciyarwa tana da amfani kuma tana da falala, amma a cikin wannan wata na azumi to ta yi muhimmanci, ta yi falala. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a Suratu Ali Imran aya ta 133 har zuwa ta 134. Allah ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, wato ku yi gudu, ku yi gaggawa wajen samun rahama daga wajen Ubangijinku. Menene rahama a nan? Allah ya ce wato wa jannatin, magfira gafara, wa jannatin da kuma aljanna. Kowa ya san gafara, an san aljanna. Sai Allah ya fara siffanta mana ita aljanna, ya ce arduhas samawati wal ard. Ita wannan aljanna da za a baka in ka ciyar saboda Allah, to faɗin ta faɗin sammai da ƙasai, sammai bakwai, ƙasai bakwai, shi a faɗin aljanna da za a baka saboda ɗaya ka ciyar saboda Allah. To don Allah yanzu a ce ɗaya za a baka faɗin jihar Sokoto don ɗaya ka ciyar saboda Allah. To an ka ce sammai bakwai, ƙasai bakwai, duk a faɗinsu aljanna da Allah zai baka kenan. Wasu suka ce arduhas samawati wal ard, ma'ana ɗakin ɗan aljanna tsakanin wata aljanna kabri ne ya kai kabrin tsakanin sammai da ƙasai. Ɗakin ɗinta, saboda ba mai damuwarka, ko ka yi kuwa dai ka san yanzu na sama ta ɗaya ma bai jinka, bale na sama ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai. To sai ya zamo wannan dai shine abin da malamai suka ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce u'iddat lil muttaqin, ita wannan aljanna an yi tanadinta ne saboda almuttaqin, su ne masu jin tsoron Allah. To ina ake samun jin tsoron Allah? Azumi ko? Shi falala azumi fa, duk wani aiki da za ka yi taƙawa ita ce mabuɗi a karɓai ko ga a karɓai. Shi ko azumi a'a, shi samar da taƙawar shi kai. Kuma a cikin watan azumi aka saukar da Alƙur'ani, wanda Allah ya ce alif lam mim zalikal kitab, sai Allah ya ce mi hudan lil muttaqina. Wannan Qur'ani da na saukar cikin watan azumi to shari'a ne, amma ba wanda zai shiru da shi sai mai jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce to bari in baku kuma magani da ake samun jin tsoron Allah, sai ce ku yi azumi. Kun ga in kai yi azumi za ka ga Qur'ani duk abin da ka karanta ka gane kuma ka fahimta, kuma aiki da shi zai yi maka sauƙi saboda ka samu takawa. Allah ya ce to daga cikin siffar waɗannan almuttaqin su ne allazina yunfiquna, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fis sarra'i wad darra'i, suna ciyar da dukiyarsu a cikin wato yalwa da cikin kumci, wal kazimin al gaiza, masu kame hushi, wal afina anin nasi, masu rangwame ga mutane, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa. Saboda haka wannan aya ta karantar da mu falala ta ciyarwa. Sai Allah ya faɗi kuma fa'ida da za ka samu ta gaba. Allah ce matsalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah. Allah ce ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce misalin wanda ya ɗauki nairarsa ya bayar saboda Allah, to Allah zai riɓanya mai ita, zai ta riɓanya mai ita kamar wanda ya shibka ƙwayar gero, to kowace ƙwayar gero ta fitar da ainihin wato zangarku guda bakwai, kowace zangarniya tana da ƙwaya 100. Allah ce ba daga nan ba, za a yi ta riɓanya gwargwadon niyyarka, gwargwadon manufarka, gwargwadon dalilin da ya sa ka ciyar, da kuma lokacin da ka ciyar, da kuma waɗanda ka ba. Domin wannan duk shina iya bayyana karɓuwarka da irin ladar da za ka samu. Wani ya ciyar amma saboda yana gudu an yi kusa ga zaɓe kada a zo a ce bai basuwa saboda Allah. Wani kuma ya basuwa saboda Allah ba don komi ba, kawai saboda wani dalili nashi na duniya. Wani ya basuwa don Allah, shi kuma kawai don Allah ya bayar, da niyyarsa da manufarsa da dalilin da yasa ya bayar, duk don Allah ya, bai ko son a yabe shi, bai ko son a san yayi, kuma zai yi tayi ko ba a faɗi sunansa ba. To irin wannan kun ga ladarsa za ta yi ta wanda bai yi irin wannan ba. Saboda haka gwargwaron matsayin niyyarka da ƙarhinta, gwargwaron irin ladarka da za ka samu a kowane irin aiki na ibada. Shi yasa za ka ga mutane sun shiga masallaci sun yi sallah, Bayan liman guda, sahu guda, kusan ma kilan ya zama kusa ga liman, amma daga ƙarshe kuma za ka ga wani na can sahun baya, amma ya yi shi lada saboda niyyarsa da natsuwarsa da khushu'insa da kuma komawarsa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka Allah ce dai shina riɓanyawa ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Saboda shi Allah mai yalwa ne kuma masani ne, da wanda ya cancanta a ƙara mai da wanda ya cancanta a rage mai, duk Allah Maɗaukakin sarki ya sani. To Allah a wata aya ya ce masu sadaka maza da masu sadaka mata da wanda suke ɗiba su bayar don Allah kuma da manufa mai kyau da kyautatawa, yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim, za a riɓanya musu kuma suna da lada mai girma. Wani wuri Allah ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridu Allah qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum. Sai Allah ce in hukun kai kanku kun kawa, ba kowa ba, in kai yi kanka kawwa. Shi yasa an ce wai akwai wani mahaukaci wanda shi mahaukacin abin da shi kai shine in ya zo zai ce in kun yi kanku kun kawa, ko in ka bashi kyauta sai ya ce kawa kanka. Duk ka zo ka bashi wani abu sai ya ce kawa kanka. Ashe wani ya hasala da abin nan da aka yi mai. Wata ta hasala ko? Ta ce to yaya ba dawa kaina, bari yanzu in yi ma in gani kaina rawa ko kai. Za ta bashi abinci sai ta ɗibi guba ta same. Ana kai mai bai ci ba sai ya aje na shina ta harkoki ne na hauka. Sai ga 'yan ɗiyanta sun dawo da makaranta. Sai sun ka ce kai la ku ji kwanon mama, sai ce ku ɗauka ku kai mu abinta. Sun ka ɗauka sun ga abinci ba ta abu, suka zauna, suka share, suka sha ruwa, suka wuce. Suna zuwa, kai ina kuka samu kwanon ga? Wallahi wurin kawa kanka. To ina abincin da a ciki? Wallahi bai ci ba, mu mun ka canye. Sai ta fashe da kuka. Saboda haka an ka ce in za ka gina ramin mugunta, gina shi gajere, wataƙila fa kai za ka faɗa. Don haka wallahi duk abin da za mu yi a rayuwa, in mun yi kanmu mun kawa. Wa ma taf'alu min khairin, can inda Allah ke cewa mi, can dai Allah ke cewa fali anfusikum, duk abin da kun kai kanku kun kawa. Ayoyi na nan da dama da suke magana duk in kai ya kanka kawwa. Kada ka ɗauki don ka ɗauki sadaka ka ba su a masallaci, ko ka taimaka a makwabcinka, ko ka ba wani cikin garinku, wallahi ba shi kawwa ba, kanka kawwa. Domin ai kai ladan da za a baka kai za a ba, ba shi ba. Shi ka dai taimakai kawai da nan ya ƙare, amma kai fa an riɓanya maka ladarka. Saboda haka Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka gabatar don kanku ne, min khairin, na alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah, huwa khairan, kuma ya riɓanya, ya yi ƙaru, ya zama alkhairi, wa a'azama, kuma ya girma, ladarsa ta zama babba. Saboda haka in kun yi kanku kun kawa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Wannan me yake gwada muna? Ita sadaka tana maganin shiga wuta. Duk abin da haka ka zan sadaka. Wai wani malami ya ce shi wanda ka kyauta yana sadaka, to ko ɓarawo na sai an daɗe ba a kan mai ba. In dai kana kyauta, ko sata haka sai an daɗe ba a kan ma ba. In dai kana ba suwa don Allah, kana yi don Allah, to wallahi komi haka sai an daɗe ba a kan ma ba. To amma dai ba an ce kai sata ba don ka zo ka sai in ka rinka ɗiba kana sadaka. To shi Allah mai tsarki ne, bai amsa sai wanda abin da yake mai tsarki. Saboda haka in za ka ba Allah, ka ba Allah abu mai kyau. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shina yi ma mata wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku yi sadaka, wa aksirnal istighfara, kuma ku yawaita yin istighfari, kuna tuba ga Allah daga zunubanku. Fa inni ra'aytu kunna aksara ahlin nar, na ga diba an gwada min wuta na gani. Shi manzon Allah, Allah ya buɗe mai wuta ya gani. Saboda haka da ya diba sai ya ga mai wanda a cikin mata na. Ya ce to amma ga magani, na samo muku kuma magani. Domin shi manzon Allah, Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzon Allah in ya bata mare kuma sai ya lallashe ka, sallallahu alaihi wasallam. In ya gaza ka wahala sai ya taho maka da sauƙi. Shi yasa daga cikin manya-manyan ƙa'idodi na wannan addini malamai na cewa iza wujida al-haraju irtafa al-haraju, iza daqa al-amru ittasa'a.
Duk sadda al'amari ya ƙuƙumce, aka shiga wahala, aka shiga bani, sai Allah ce to an ɗauke muku. Shi yasa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hajjin sa na ban kwana, za a ga mutum yayi kuskuren da za a ce a hajjin sa ya lalace. Sai manzon Allah, mutum ya zo, "Manzon Allah, ni na yi kaza, ni a hukuncin hajji na, ko ina son in su ce if alwala har je ka aikata, babu komi." Rannan bonanza an kai ta gafara ta sauƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Shi yasa Allah ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Duk abin da zai zama sauƙi shi Allah shike so gare ku. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni ra'aytu kunna aksara ahlin nar, na diba na ga duk manyan yan wuta kuna, amma ga magani, ku ta sadaka. To wani zai ce, ah, to tunda mun riga mun shiga an gane mu, to komai sadaka da yake nan muna ciki. To shi Allah ba haka nan shi al'amarinsa ba. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki a cikin kowane mutum da yake duniya shina da gida, shina a aljanna, shina wuta. Kai da kake zaune yanzu, a aljanna akwai ka, a wuta kuma akwai ka. Shi yasa kowane aikinsa zai sa shi tabbata inda shike. Shi yasa a ranar lahira idan aka zo aka gama sakamako, za ka ga kowa ɗan aljanna ya je aljanna, sai ka ga kayi tagumi, ka ce wai ashe abin da aka faɗa mana a duniya cewa in mun yi kaza mun yi kaza gaskiya ne. Za ce laqad ja'at rusul rabbina bil haqqi wa nudu an tilkumul jannati uristumuha bima kuntum ta'malun. Yanzu ga aljanna can an ba ku. Sai ce ashe da gaske na, alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kenan duk imanin ka wallahi bai cika ba sai ka je lahira, sannan za ka cika imani. Yanzu kana da ilmul yaqin, kana da ainul yaqin, amma haqqul yaqin rannan ne za ka ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Rannan ka samu mi? Ka samu haqqul yaqin. Yanzu ka gani da idanunka, ga ka cikin aljanna, sai ka gode ma Allah. Sannan ne imanin ka zai cika sosai sosai, ka ce lalle na kuru. To shine Allah ce wa tilkumul jannati uristumuha. To yanzu aljanna can ga ta can, da taka da ta wani wanda ya ƙi yin aiki don ita, duk an gade an baka. Shi ko dan wuta sai a game mai da ta wanda shi ko bai samu ta ba. Saboda haka kowa na da gida a wuta, shi na da gida a aljanna. To Allah ya ce mata su kwantar da hankalinsu, akwai wani gida banda na wuta da aka gane su, amma maganinsa sadaka. Shi yasa aka ce sadaka tana maganin azabar kabari ko? Tun da nan za ka fara gane lalle sadaka ta yi maka amfani. Allah ya sa mu gane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum ri'in fi zilli sadaqatihi, kowane mutum shina cikin inuwarsa ta sadakarsa, hatta ya qadiya, hatta yuqda bainan nasi, har ai hukunci. Shekara sama da 40 za a yi a hilin kiyama, babu inuwa, babu komi, duk abin da ka sani Allah ya darkake shi. Yace menene can waje alaha, menene qa'an safsafan, la tara fiha iwajan wala amta. Komi an girgije, babu icce, babu inuwar duci, babu komi da komi, duk da giragizai baka gani. Ranar nan Allah ɗaya zai tuwa da giragizai a wurin kiyama. Allah ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiya rabbuka, ko illa an ya'tiya rabbuka, ko ba shi ba ne can, ko fi zulalin min al-gamami, ko wal mala'ikati tanzila, ba shi ba. So can dai inda Allah yake cewa ko suna jira ne har Allah shi zo tare da rakiyar mala'iku da kuma giragizai domin zakkuwa wurin hisabi. To a wannan ranar ba wanda yake cikin komi sai wanda shike in ka wata mala'ikata khafina min hawlil arshi ko. So Allah madaukakin sarki ya mu gani. Saboda haka wannan hadisi yana karantar da mu cewa kullum mri'in fi zilli sadaqatihi, kowane mutum a ranar nan radda za a yi hisabi, radda kowa saboda rana, saboda wahala, zuwa ya kawo wani ga ijiyar sau, ya kawo wani ga dudduge, ya kawo wani ga kwabri, ya kawo wani ma ga waya, wani ma sai ya ɗan ɗaga sannan ya samu shi sheɗa. To a wannan rana waɗanda suke masu sadaka su suna can cikin AC, suna cikin air condition, suna cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Sadakan nan ita za a yi musu lema da ita, a yi musu runwa, su shige su yi zaman su suna kallon waɗanda ba su basuwa. To Allah ya sa mu basuwa. Wannan hadisi ne da Imam Albani ya ce ingantacce ne, hadisin Imam Ahmad. Saboda haka waɗannan hadisai dai suna da dama, amma daga cikin masu muhimmanci sosai shine daga cikin amfanin sadaka, duk wanda ya sadaka to za ka ga cewa ko bayan ya mutu Wannan abin da ka yi sadaka da shi, musamman ka yi sadaka an gina masallaci, ka yi sadaka an je an neman ilimi, ka yi sadaka an taimaki wani maraye har ya zama abin ƙwarai, shina amfana al'umma, ka shibka wani icce, ka gina rijiya, ka gina masallaci, ayyuka na alkhairi, ka sa dukiyarka, wallahi ko ka mutu lada za ta kama zo maka. Ko kuma dukiyarka ta ƙare, lada za ta ci gaba da zo maka. Domin daga cikin falalar Allah Maɗaukakin Sarki, yadda kun ka san idan ma'aikaci ya yi aiki, ya yi ritaya, ana ba shi fansho, ana ba shi gratuity, haka shi ma Allah shi na basuwa. A ce kullum kana tashi kai ƙiyamun laili, duk wata kana sadaka, sai dukiyarka ta ƙare, to ba a barin rubuta ma, za a ci gaba da rubuta ta ko da da ranka. Haka kuma kana yin ibada, kana yin sallah, rashin lahiya ya hana ka, to abin nan da ka saba yi kullum sai an baka ladarsa, saboda ka saba yi. Saboda kada ka kuskura ana wani aiki na addini, wata haraka ta addini ba a ganin ka, sadda ka gaji kau ka zo Allah bai damu da kai ba, don baka iya komi, kai tun sadda kana iya yi. To sadaka tana da irin wannan falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana falalar sadaka. Haka kuma ba da kyauta tana daga cikin ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son su a duniya. Ka ɗauki sadaka ka ba su, to tana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ka so. So ban sani ba, ana ta kilan nuna min dai, ina ganin ana kamar lokaci, amma kuma akwai abin da yake da muhimmanci, shine hikimar azumi. Wannan muna magana ne ciyarwa a cikin watan azumi. Mun haɗi falalar azumi ta taƙawa, mun haɗi falalar azumi ta ciyarwa, haka kuma akwai falala ta zamantakewa. Wannan za mu je a gurguje. Sadda mai kuɗi da bai saba da jin yunwa ba, bai saba da jin zahi ba, bai saba da wata wahala ba, azumi ya zo, to za a karanta sai cewa waɗanda ba su da hali haka suke ji tsawon shekara. Ya ce shi haka na aka jin yunwa? Wani wallahi in ba ya ji yunwa bai gane da aka jinta ba, kuma in ba ta hanyar azumi ba, tunda shi cikin motar sama akwai firjin, gidansa akwai shi, komi haka so akwai. Haka duk inda ya je da ma ya je ya zauna, za a ce ni za a kawo wa Alhaji. In gari ya shiga ko bai da ko ɗari, akwai inda da ya zauna za a kawo mai duk abin da shi ka so. Wani shi ko a'a, shi duk abin da ya samu shi a abinci a wannan rana. To sadaka tana da irin wannan. So akwai hukumce-hukumce na azumi wanda ina ji ba sai mun tsaya mun karanta su ba. So illa za mu karanta wani abu da za mu ruhe da shi, shine koyi da magabata. Mun ji koyi da manzon Allah, to za mu ji kuma koyi da magabata, musamman wajen ciyarwa a cikin wannan wata na azumi. Akwai Abdullahi Ibn Umar, Allah shi yarda da shi. Shi ya kasance duk sanda ya kai azumi ba zai buɗe baki ba sai ya samu wasu talakawa da marayu sun zo sun buɗe baki tare. Wannan falala ce da suke da muhimmanci da suke ba azumi. Haka akwai kuma Abdullahi ibn Mubarak. Shi kuma Abdullahi ibn Mubarak shina ciyar da abinci a kowane lokaci, musamman idan an yi tahiya. Shi yake da dukiyarsa, shi shike da abinci, kuma shi yake tashi tsaye shi sabin shi ba kowa abinci shi ci, cikin falalar da yake ma al'umma. Haka magabata wajen karanta Alkur'ani, ana ba da labarin a Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i aka ce shi idan watan azumi ya zo, to wannan watan na azumi shina sabke Qur'ani har so 60 kamin azumi shi ya. Za ka ɗauka bai da aiki, tun da safe in ya tashi duk awa 12 sai ya karanta Qur'ani ɗaya shi karatu, na dare haka na rana. Saboda haka a malamai suka ce shi azumi zamansa aiki ne na alkhairi, duk kuma aikin da ka yi cikin alkhairi za a riɓanya maka lada. Duk wani zunubi da ka aikata, to za a ci gaba da karkare maka zunubi. Zunuban da ka yi kamin wani azumi, to azumi zai zo sai shi karkare maka su gaba ɗaya. Amma na ana magana ƙanana ƙananan zunubai da ka yi. Duk wani zunubi da ka yi ƙarami, to in ka yi azumi ko baka ce ka tuba ga Allah ba, to Allah zai yahe maka shi. Haka sallah ita ma, akwai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sanadiyar sa ne Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce: "Aqimis salata tarafayyin nahari wa zulafan min al-layli ko innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at." Kun san su sahabbai saboda imanin su, in sun kai saban Allah, su ka zuwa su kawo kansu su ce: "Manzon Allah, kai ni shedan ya ja ni, na aikata laifi iri kaza." To wannan sahabin ya aikata wani laifi wanda ba sai na ambace shi ba, kada wani ya ɗauka ya ce ai an ce Shi ma sahabi kaza yayi kaza ko? Tun ɗazu muna ta cewa ga abin da sun kai na alkhairi ko? Yanzu ana faɗi wani zai ce to ai da ma kun ji a har da su daga cewa mu muna ɓacin sahabbai sun ce kaza. Abin da muka ce mu a aqida ahli sunna, duk wanda a duniya in ka cire annabawa suna kuskure kuma suna laifi. Wannan ita ce aqida ahli sunna. Duk wanda ya ce a shi malamin sa bai laifi, ba ma bai laifi ba, in ma kai yadda da shi to kai ko laifi kai ya ɗauke ma. Wannan ka kuskure na. A addinin musulunci kowa na iya kuskure. Wannan sahabin ya je ya gaya wa manzon Allah abubuwan ne, manzon Allah ya masa wata tambaya ya bashi amsar tambayar. Shina nan zaune da manzon Allah bai ce mai komi ba, sai Allah ya ce mi aqimis salata, je kawai kai sallah, inda wannan laifi duk za a yahe ma. Ka je kai sallah, don innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Duk sanda manzon Allah ya ce ittabi'il hasana, ittabi, ba wanda suka samu wannan falala sai ashabu Uhud. Su dai banda annabawa, ba wani wanda Allah ya ce shi je an yahe mai zunubin da ma zai yi nan gaba sai ashabu Uhud, sahabban manzon Allah waɗanda suka halarci yaƙin Uhud. Su ma Allah ya ba su garanti in ma sun yi laihin to an yahe musu. Malamai suka ce su ma ba wai yahe musu aka yi ba, a'a, shi wanda ya je yaƙin Uhud ya samu ladar da komi girman zunubi ba zai ci ladar shi canye ba sai ya barta. An gane ko? Wanda ya je yaƙin Uhud komi girman laifi bai isa ya canye ladar da gare ba wurin Allah. Allah ya karɓi aikinsu kuma ya san girman ladarsu, ya san tsawon rayuwarsu da za su yi ta zunubi, ana ɗiba ana biya sai sun kai aljanna da sauran lada. Saboda haka Allah ce je su aikata duk abin da suka ga dama. Akwai aiki guda wanda wannan aikin shi kuma shina karkare, shina yahe ma zunuban ka manya da ƙanana ko baka nemi gafara ba, amma na baya banda na gaba. Wani aiki ne? Ƙaramin aiki ne wanda kullum sai ka yi shi aƙalla so huɗu ko so biyar. Shine bayan liman ya ce amin, kai ma ka ce amin, ku dace da mala'iku sun ce amin, aka ce to an gafarta mai dukkan zunubai ne manya da ƙanana sun ka gabata, har da manya da ƙanana, har da kaba'ir yan akwai. Malamai suka ce shi ko wannan aikin shi ɗaya adda wannan matsayin. Shi ko duk hadisi da zai zo shi ce maka wai an yahe ma zunubanka waɗanda ka yi da waɗanda za ka yi nan gaba, malamai suka ce ya zama da'ifi. Daga cikin waɗannan malamai akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Usaimin shi ma ya yi wannan bayani, ya ce lalle wannan hususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya ce inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Shi ko manzon Allah shi dai adda wannan. Duk wani wanda ya ce ma ka ce kai duk abin da kai za a yahi ma, wallahi ƙarya shi kai. Kuma in kai yarda abin da shi ka nuhi za a yahe ma ku haɗe wuta, domin shi an ce la zamba ba'adal kufri ko da kai kafirci duk ai an yahe ma komi ko. To tunda aka zama kahiri ka je ka aikata duk abin da ka ga dama. Allah ya sa mu gane. So a ƙarshe ya ku yan uwa mu sani wannan wata mai albarka wanda yake dab da shigowa, mu kyautata karɓarsa a matsayin baƙo, mu sanya mutanen wannan gari na Amarawa da sauran al'umma a cikin soyayyar mu da ƙaunar mu da kyautar mu. Allah ya sa mu kai wannan wata mai alhorma, Allah ya gwada mana wasu watanni masu zuwa. Allah dukkanin abin da yake alkhairi a cikin wannan wata Allah ka tabbatar da shi gare mu. So lokacin da aka ce in zo nan na azani ke zan yi bayani na in taya ta, sai daga kuma ga malam nan tare da mu wanda yake kusan wannan maudu'in ma su suka ba mu shi, suka ce mu je mu karanta shi a makarantun nan islamiyoyi na mata. To kuma sai na ɗan yi mai ɗan tabdili kaɗan, na ɗan ƙara wani abu, na ce to bari su ma mata maza a zo a yi insha Allah. So kuma aka samu abin da ake kira wai coincidence. Nan Amarawa ni wa'azin na mata, kuma aka ce in dawo nan kuma in yi na maza. So kilan mata da aka yi musu sun ji dama sun ji wanga shahi, to kuma an koma buɗe shi. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kuma kuskure Allah shi yahe muna. A malamanmu musamman shi wannan shugaba namu, shi a shugaban kwamitin wa'azi, kuma shi a shugaban abin nan ilimi da ilmantarwa, kuma shugaban makarantun nan islamiyoyi, kuma babban malaminmu wanda ga hannunsa muka koyi alif ba ta sa. Muna roƙon Allah ya ƙara mu rayuwarsa albarka, kuma wannan ma daga cikin albarkan na muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi karɓa mana ayyukanmu gaba ɗaya. Sauran shugabanni na wannan gari, musamman dai a shi Malam Aliyu da Malam Abubakar Ladan da dai sauran wanda suke kama musu, wanda yake kusan na san duk shekaru da ni ina karatu a wannan gari, duk sanda na tore su babu dare babu rana.
Ga sauran dai duk mutane nan, su Malam Yusuf da dai duk waɗanda suke ba da gudunmuwa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya san kowa, ko muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muna da alkhairi gaba ɗaya. Babu inda alkhairi ka sauka inda za a zauna a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Tunda aka fara abin da ake magana kenan. So muna roƙon wannan annabi da muke ta faɗin sunansa muna mai salati, Allah shi haɗa mu da shi a gidan aljanna firdausi. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.